Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, ga labaran duniya tare da ni Zainab Salihu Yabagi. Majalisar Wakilan Najeriya ta yi watsi da wani ƙudurin doka da ke neman tabbatar da tsarin karɓa-karɓan shugabanci a ƙasar nan. Wannan na zuwa ne a wani ɓangare na aikin gyaran ƙudurin tsarin mulkin ƙasar nan da ake ci gaba da yi. Shugaban Majalisar Abbas Tajuddin ne ya jagoranci zaman a ranar Talata, inda aka gudanar da muhawara kan ƙudurin tare da yanke shawarar watsar da shi, kamar yadda aka yi a sauran ƙudurin da suka shafi gyaran kundin mulkin. Sai dai duk da wannan mataki, ana sa ran sake tattauna batun a zaman majalisa na yau Laraba, inda ake kyautata zaton za a sake muhawara da yanke hukunci a kai. Wasu daga cikin 'yan majalisar da suka tofa albarkacin bakinsu kan ƙudurin sun ce jam'iyyun siyasar Najeriya tuni suna da tsare-tsarensu na tantance yadda za a raba mulki tsakanin yankuna. Sannan akwai hukumar da ke kula da daidaito a cikin shugabanci, wacce ke gudanar da ayyukanta daidai da abin da kundin ke nema. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta karyata jita-jitar da ake yadawa cewa jirgin sama mai saukar ungulu mallakinta na kai wa 'yan bindiga abinci a dajin Kogi. A cewar kakakin rundunar ACP Olumuyiwa Adejobi, ya ce wannan labarin kanzon kurege ne kuma babu gaskiya a cikinta. Adejobi ya bayyana cewa bidiyon da ke yawo a kafafen sada zumunta na wani aiki ne da jami'an 'yan sanda suka gudanar tare da 'yan banga da mafarauta a yankin Obajana da ke jihar Kogi. Sanarwar da rundunar ta fitar ta ce aikin an gudanar da shi ne a ranar Asabar 10 ga watan Mayu, kuma an yi amfani da jirgin sama domin tallafawa jami'an da ke fafafutukar kawar da 'yan bindiga da ke dajin. Rundunar 'yan sanda ta kuma yi Allah wadai da masu yada wannan ƙarya tare da nanata cewa za ta ci gaba da gudanar da ayyukanta bisa ƙwarewa da bin dokar da ƙasar ta tanada. Kamfanin matatan man fetur na ƙasa NNPCL ya rage farashin litar man fetur a gidajen sayar da mai da ke Abuja zuwa Naira 910. Wasu daga cikin al'umma sun lura da wannan sauyin farashin ne a ranar Talata a wani gidan mai na NNPC da ke unguwar Wuse Zone 3, inda kafin hakan ake siyar da lita ɗaya akan Naira 935. Sauyin farashin na zuwa ne a daidai lokacin da aka samu sauye-sauye tsakanin NNPC da kamfanin Dangote, inda kowannensu ke mayar da martani ga canje-canjen ɗayan. Idan dai za a iya tunawa, a makon nan ne kamfanin man Dangote ya rage farashin litan mansa daga Naira 835 zuwa Naira 825. Ragin farashin na Dangote ya biyo bayan wani taro da aka gudanar tsakanin babban jami'in NNPC Bayo Ojulari da Alhaji Dangote, inda suka amince da yin aiki tare da bin ƙa'idojin gaskiya a kasuwancin man fetur a ƙasar nan. Sojojin Isra'ila sun tsananta kai hare-hare a arewacin Gaza, inda a cikin dare aka samu rahoton mutuwan sama da mutane 50. Likitoci sun ce yara na daga cikin waɗanda aka kashe a hare-haren da aka kai a sansanin 'yan gudun hijira da ke Jabaliya. An kai hare-haren ne ta sama bayan da Isra'ila ta ba da umarnin ficewa, tare da gargaɗin fararen hula da su ƙara nausawa kudancin ƙasar. Ko a Talatan wannan makon, wani harin da jirgin yaƙin Isra'ila suka kai kan wani katafaren asibiti a Khan Yunis da ke kudancin zirin ya yi sanadiyar asarar rayuka da dama. Ƙarshen labaran kenan tare da ni Zainab Salihu Yabagi. Za ku iya samun wannan labaran da ma wasu labaran namu a shafukanmu na sada zumunta a Facebook, Instagram, TikTok, X da ma YouTube channel ɗinmu a kan JKD Media da kuma JKD Media_.